Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa aka yi bayani filla-filla game da yadda zaman kotu ya kaya kan shari'ar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, waɗanda aka ɗauki watanni ana ta taɓurza tun daga kotu ta farko zuwa ta biyu har zuwa kotu ta ƙarshe, wacce ita ce ake jira zai ta hukunci na ƙarshe, wato Supreme Court, wanda hukuncin kotun koli shine wanda ake jira a yau ɗin nan ta saurari ɓangarorin guda biyu, inda alƙalai ɗaiɗai har guda biyar, wanda daga cikinsu har da alƙalin da ya saurari shari'ar Tinubu da ainihin Alhaji Atiku Abubakar, wanda shine ma jagoranci zaman wannan shari'a. Waɗannan alƙalai guda biyar su ne suka zauna domin sauraron wannan ƙara, kuma ƙarshe suka cimma matsaya akan tsaida rana wacce za a yanke wannan hukunci. A taƙaice ne, ba yau ce ranar da za a yanke hukunci ba ko aka yanke hukunci ba, kamar yadda mutane suka riƙa zato, aka yi ta sa rai cewa daga yau Alhamis kotu za ta yanke hukunci. To, kotu ta saurari korafin kowane ɓangare, ta kuma tabbatarwa da kowa abin da ya kamata tabbatar masa. Abin da ya rage kawai shine rana ta ƙarshe da za a yanke hukunci, wanda halin da ake cikin yanzu duka ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Abba da ɓangaren Gawuna, kowannensu ya fito daga kotu wataƙila ba da irin yanayin da ya shiga ba. Duba da kasancewar an sami bambancin ƙarfin gwiwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wani lokacin za a shiga shari'a kowa na jin shi ke da gaskiya kuma shi ke da hujja, yana jin ƙarfin gwiwa. Wani lokacin wani zai ɗara wani jin ƙarfin gwiwa, yayin da wani gaba ɗaya ma zai shiga ne liƙis, wani shiga da ƙarfin gwiwa, wani ma ya ƙi zuwa kotun gaba ɗaya saboda ya san ba shi da nasara. To, sai dai a wannan karan za mu ga cewa ɓangarorin guda biyu kowannensu ya shiga da tasa ƙarfin gwiwar. Sai dai ga dukkan alamu ɓangaren Gawuna sun fi shiga da ƙarfin gwiwa saboda wasu dalilai da suke sa suke ganin suke da rinjaye a cikin wannan shari'a. To, kowannensu ya fito da kotu wataƙila ba da irin yanayin da ya shiga ba. Wanda ya fito da ƙarfin gwiwa sosai, ya shiga da ƙarfin gwiwa sosai, wataƙila ya fito, ko da ya fito da ƙarfin gwiwa, to ba irin nasarar da ya sa rai ba ita ce ya samu a cikin wannan zama, domin ɓangaren Gawuna suna jin kawai an yanke hukunci, kawai lokaci ake jira, da zarar an yi wannan zama na yau Alhamis kawai za a sanar Gawuna ne ya ci zaɓe. Sai aka ce to ai ba ma a sanar da ranar, a ba ma yau ba ne ba, sai nan da wasu kwanaki za a yanke. Yayin da ɓangaren Abba suka fito da wata irin ƙarfin gwiwa, suke ganin cewa an yi adalci, domin da sun shiga da rauni, suna ganin ba su ke da gwamnati ba ko wani abu makamancin haka. Ƙarshe sai kuma gashi an yi abin da su da kansu ke kirarin cewa an yi adalci a cikin wannan batu. To, duka dai bari in sanya muku wannan zantawa ku ji yadda waɗannan al'amura suka kasance filla filla.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka sha alƙawaranta muku cewa cikin amincin Allah ta'ala za mu kawo muku dukkanin abubuwan da ke wakana a babbar kotun koli ta tarayyar ƙasa, wacce take gudanar da shari'ar ta akan jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC mai nasara, wanda Abba Kabir Yusuf suka shigar da ƙarar jam'iyyar APC ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bayan kotun tribunal da kotun appeal sun ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin mai nasara kuma wanda ya lashe zaɓen jihar Kano da halastattun ƙuri'u. A wannan rana 21 ga watan Disamba na shekarar 2023, kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ƙoli, wato Supreme Court, ta zauna kuma ta saurari ɓangarorin jam'iyyu da kuma ɓangarorin da suka shiga ƙarar. Akwai ɓangaren jam'iyyar NNPP da kuma ɓangaren jam'iyyar APC da Abba Kabir Yusuf da hukumar zaɓe ta INEC, wanda Abba Kabir Yusuf da NNPP suke yin ƙara ga jam'iyyar APC, wanda har hakan ya sargafo hukumar zaɓe shigowa cikin ƙarar. A safiyar yau ɗin, kamar yadda kuka sani, kotu ta zauna misalin ƙarfe 10 da ɗan rabi domin fara sauraron ƙararraki. Bayan an zauna, kotun ƙoli Supreme Court ta sanar da ta fara sauraron kowane ɓangare. Nan take ta tabbatarwa da jam'iyyar NNPP a cikin ƙararrakinsu guda tara ba ta da lokacin ɓata lokaci wajen tsayawa dubawa ko kuma saurarar shirmansu, saboda dukkan ƙara ɗaya to iri ɗaya ce da ta biyu.
Ta biyu iri ɗaya ce da ta huɗu, saboda haka ƙarar su su zaɓi guda ɗaya ƙwaƙwara da suke so a yi magana a kanta. A nan tun a nan gwiwar 'yan Kwankwasiya ta yi sanyi, wanda tun daga wannan lokacin za ku fara ganin sun fara dafa kansu suna mugun tagumi. Za ku ga lauyoyinsu jugum-jugum a cikin wannan kotu ta ɗaukaka ƙara wacce take a birnin tarayya Abuja. Baya ga haka, kotu ta bawa masu ƙara da kuma ɓangaren da ake ƙara wasu mintuna 10 don kowa ya yi bayanin abin da yake da buƙata kotu ta yi masa. Alhamdulillahi, lauyan ya miƙe ya yi bayani gamsasshe, kuma ya roƙi kotu ta jaddada hukuncinta a kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta appeal court ta yi da kuma kotun ƙasa ta tribunal ta yi. Ma'ana, ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kuma aka kazalika lauyan Abba Kabir Yusuf shi ma ya yi bayani da na NNPP, wanda duka bayanansu bindin-bindin kawai suke ta mawaƙi Rarara, sun rasa sansanin fakewa. Suna faɗin abubuwan ma da bai ma kamata a matsayinsu na lauyoyi sun faɗi irin waɗannan abubuwan ba, saboda kwata-kwata yana da alaƙa da rashin sanin yaya aikin lauyancin yake. Bayan wannan, bayan lauyan jam'iyyar APC ya kammala, su ma nasu sun yi, INEC ta fito ta fara bayani, inda ya fara tsage gaskiya. Shi wannan lauya na hukumar zaɓe yake tsage gaskiyar abin da ya sani da yadda dokar zaɓe take da komai da komai akan ƙuri'un da babu signing kuma babu sitamfi, ma'ana ƙuri'un da muka kama ɓarayin ƙuri'a da su a akwatunan jihar Kano, wanda babu sign a jikinsu kuma babu stamp, babu kwanan wata a jiki. Wanda ya riƙa magana a ƙarshe dai ya tabbatar cewar an samu waɗannan ƙuri'u sama da guda 165 kamar yadda muka da su, wanda mu kanmu mun san akwai sama da guda 200, guda 200,000 da muke da su a ƙasa, waɗanda ba mu shigar da su ba saboda yanayi na lokaci, lokacin mu ya ƙure, amma muka shigar da guda 160 da wani abu. Baya ga haka kuma, masu shari'a, bayan shari'a ta ɗau zafi, domin gaskiya shari'ar, wato turancin ma in ba ka kai ƙwararren bature ba, ba ma za ka gane me ake isar da saƙon ba, saboda sai wane da wane gaskiya. Saboda in shari'a ta ɗau zafi, ji za ka yi da kasan ba turanci ake yi ba. Masu shari'ar suka tafi hutu na 'yan mintuna wanda bai wuce minti 10 ba zuwa 15 zuwa 10 da zuwa wannan lokaci na 11:30 aka dawo aka ci gaba da harkar kotu. A ƙarshe dai kotu ta karɓi cross appeal ɗin jam'iyyar APC guda biyu wanda ta yi. Na farko ta yi cross appeal ne akan wannan ƙuri'ar, wannan CTC da aka samu, certified true copy na wanda 'yan Kwankwasiya suka yi manuba, suka yi kwanta-kwanta, suka yi abin da suka saba, suka canza shi ya zama su suka yi nasara a fejin ƙarshe, bayan mu muke da feji sama da 60 da wani abu. A ƙarshe kotu ta amshi wannan cross appeal ɗin, sannan kuma kotu ta karɓi cross appeal ɗin da yake magana akan wannan, akan forgery na Abba Kabir Yusuf, wanda wannan abin kaɗai zai iya sawa Abba Kabir Yusuf ya tafi gidan yari na shekaru. Kuma a wannan ɗin dai again shine zai ƙara tabbatar da nasarar jam'iyyar APC, wanda za ta iya ba da dama duka 'yan majalisunsu na tarayya da sanatocinsu kowa ya rasa kujerarsa, wanda duka haka muke fata insha Allahu. Ba baya gama wannan, alƙalai sun gamsu da cewa takardun farko na hukuncin da kotun appeal ta fito da shi kuskure ne, kuma sun gamsu, sun yarda, sun yi amanna da takardu na biyu da kotun appeal ta fito da su wanda suka yi gyaran kuskure. Wannan kai tsaye ya nuna an karɓi appeal ɗinmu, kuma ya nuna cewar tun daga nan 'yan Kwankwasiya da suka yi rubutu akan takardar da aka ce su dawo da ita a kotun appeal, ya nuna kai tsaye sun yi kuskure, ya nuna kai tsaye sun rasa wannan shari'a da suke yi. Tunda ko suka rasa wannan shari'a, To sun rasa kujerarsu ta gwamnan Kano har gaban abada insha Allahu. Bayan karɓar wannan, kowa ya sani, da ni da kai da mai sauraro na da su 'yan Kwankwasiya ɗin da suke zagin mutane marasa tarbiyya, duka sun san Abba ya tafi. Bayan haka alƙalai da suka dawo aka ci gaba da sauraron ƙara ta jihar Kano. An yi tsammanin za a iya yanke hukuncin a yau, duba da yanayin sauƙin shari'ar da kuma yanayin bidin-bidin da 'yan Kwankwasiya suke, wanda maganan ma ba sa iya yi gaban alƙalai. An yi tsammanin haka so, amma dai cikin amincin Allah Ta'ala Nasir Gawuna zai yi nasara. Baya ga haka sai alƙali ya buga guduma kuma ya tabbatar da cewar za su saka ranar da za a yanke hukunci. Amma dai a cikin abubuwan da muka fahimta, abin da aka karanta a wannan kotu mai albarka, jam'iyyar APC tana sama da duk wata nasara da wasu za su iya samu. Ma'ana, a takaicen takaicewa, jam'iyyar NNPP ba za ta taɓa yin nasara a wannan shari'ar ba. Haka zalika Abba ba zai taɓa yin nasara ba. A ƙarshe ma in bai sa'a wakila sai an ɗaure shi, kuma za a ci su tara mai tsoka duba da ɓata lokacin masu shari'a da suka yi. Al'umma da dama suna bibiya, suna kuma godiya ga Allah Ta'ala a bisa ni'ima da addu'o'i da ake ta yi. Allah kuma ya ƙara ba mu nasara, Allah ya ƙara ba mu galaba. Don Allah a ci gaba da yin sharing, saboda akwai 'yan uwa da yawa da suke ta bugo waya. Ba za mu iya ci gaba da ɗaga waya ba, saboda muna son a fahimtar da mutane abubuwan da suka faru a wannan kotu. A taƙaice, jam'iyyar APC za ta yi nasara. Na san in ba ku manta ba, sama da watanni 6 nake ta gaya muku cewa jam'iyyar APC za ta yi nasara a wannan shari'a. Jam'iyyar APC za ta yi nasara. Gashi an yi nasarar farko cikin amincewar Allah Ta'ala, an kuma zo an yi ta biyu cikin hukuncin Allah Ta'ala, za kuma a yi na uku albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gawuna zai zo ya fara jagorancin al'ummar jihar Kano cikin aminci da jin daɗi. Ba mu san wace rana alƙalai za su saka ba, amma muna da yaƙini da cewa za su saka rana a kurkusa, domin al'umma sun ƙosa Abba ya bar kujerar haramun. Al'umma sun damu, al'umma sun matsu a ce Gawuna ya zo ya karɓi jagorancin jihar Kano. Ko babu komai za a samu dattijo kamilin adalin shugaba a matsayin jagora, za a samu ci gaban gudanarwa na harkokin kasuwanci da harkokin addini da harkokin inganta ƙasa da inganta tattalin arzikin jihar Kano. Haka zalika matasa za su samu ayyukan yi, waɗanda aka kora za su dawo bakin aikinsu, 'yan kasuwa da aka ragargaza musu dukiyoyinsu za a bi musu haƙƙinsu, wanda al'umma abin da suke buƙata kenan. Muna fata Allah ya ba mu wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da ɗan uwansa jagoran matasan jihar Kano Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗabbaƙa mana rayuwa mai albarka. Da Allah a yi sharing saboda 'yan uwa da abokanai su gani su ƙaru, hankalinsu ya kwanta, kuma a kaucewa duk wata jita-jita ta 'yan Kwankwasiya a wannan rana. Saboda za ku ga tun daga shekaran jiya kawo ga jiya kawo ga yau, dukkaninsu ba su da ƙwarin gwiwa, ba sa iya rubuta komai, sai suka koma ɗauko hotunan ayyukan da Ganduje ya yi suna kushewa, wasu kuma suna yabawa, wasu kuma suna cewa ayyukansu ne. Saboda haka yanzu tun da sun ga ba a yanke hukunci a yau ba, za su fito da rubututtuka da maganganu cewar an karɓi kaza nasu, an ba su kaza, an kori namu kaza. Shi sa muka ga ya kamata mu ƙara wayar muku da kai akan hakan don ku fahimta kuma ku yi abin da ya dace, kar ku biye wannan ruba da shashanci irin na 'yan Kwankwasiya. Allah Ta'ala ya ƙara ba mu galaba da nasara saboda arzikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sabon na ne kun san shi. Na fi mai tumbin kishi. Shi ce Kano ta Gawuna ba fashi. Yan gwari a yanka ta tashi. Gawuna Garo APC. Hayya. Faɗan ƙarshe. Kano.
Suna zami.
A kula sosai in har ka sake tuka tana. Mai rusa shirin.
To alhamdulillah, wani ya ce ya kamata in yi wasu mutane godiya. Muna mika saƙon godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, ko in ce tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Oyofar Khadimul Islam, shugaban jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya, a bisa ƙoƙarinsa da jajircewarsa ganin komai ya tafi cikin amincin Allah, cikin sururi wanda al'ummar jihar Kano za su yi farin ciki. Muna ƙara mika godiyarmu ga shi kanshi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bisa yadda ya dage wajen mika al'amuransa ga Allah, da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, wanda shi ma ko da yaushe al'amuransa suna ga Allah Ta'ala, wanda ba su da wani abu da ya wuce komai Allah, komai Allah. To alhamdulillah, muna mika saƙon godiyar mu a gare su. Daga cikin manya-manyan da muke so mu mika saƙon godiya a gare su akwai irin su shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas Sunusi, wanda shine shugaban jam'iyya maganin tsulawa. Akwai irin su Honorable Alhaji Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, dodon tsulawan jihar Kano, wanda suke jin haushi kuma Allah ya riga ya ɗaga shi, Allah ya riga ya fifita shi a kansu. Muna mika saƙon godiyarmu ga PRO na jam'iyyar APC Alhaji Ahmad Aruwa, shi ma yana matuƙar gudun ba da gudunmawa 100%. Honorable Muntari Ishak ya kasai, dukkansu muna musu godiya da irin gudunmawa da suke ba wannan harkar. Honorable Sunusu Muhammad Sunusu Sa'idu Kiru, shi ma muna masa godiya matuƙa a bisa irin gudunmawa da suke ta badawa. Kabir Ado Lakwaya, dukkansu muna godiya a gare su da irin gudunmawar da suke bayarwa. A ƙarshe, ko in ce a kusa-kusa da ƙarshe, kafin tsallako kan 'yan gwagwarmaya 'yan social media, muna miƙa gagarumar godiyarmu ga shugabar matan jam'iyyar APC jihar Kano, Hajiya Fatima Abdullahi Dala, wanda babu dare babu rana ta dukufa wajen ganin lalle lalle jihar Kano sai ta samu nagartaccen gwamna wanda mata za su ji daɗi, za su yi farin ciki, za su samu jari da tallafi ta kowanne ɓangare. Hajiya Fatima Dala, Allah ya biya miki bukatunki, Allah ya kawo rabo ta inda ba a yi tsammani ba. A ɓangaren 'yan sadarwa masu kawo muku rahotanni kuwa, shi kan shi Abba Bara ana miƙa saƙon godiya gare shi. Baya ga haka, muna miƙa saƙon godiyarmu ga Aminu ɗan Malam, ɗan Malam kasan aiki, wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin ya kare mutuncin mai girma gwamna da kawo nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da dukkanin kare mutuncin jam'iyya, da kuma Kabiru Hayin Hago, wanda yake karanta mana dukkanin labaran kotu. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba zan gushe ba sai na miƙa saƙon godiya da jinjina ta musamman ga Jamilu San, wanda kullum kwanan duniya ba shi da aiki illa fashin baki akan harkokin shari'ar da yadda take kasancewa da yadda za ta kasance. Sannan kuma shi ke zama jagaba wajen ganin duk wani hanya da za a bi sai an kai Kwankwasiya ƙasa a harkokin shari'a da bita da kulli da ake yi da ya je ya kwance. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Jamil San, Allah ya biya maka buƙata. Ina mika saƙon godiyarmu ga irin su Abakar Dike, Nura Kabaran Sigawuna, Nura Maliya, su Salmanu Rabi Gwarzo, abokina Hassan Abdullahi Giggs da sauran mabiya Awal Kingdom da Sani Gilashi da su Umar Mai Wayo, su Tijjani a Moscow da su Idris Zango wannan ja da su Muktar Dan Fillo da su Ibrahim Waro da su Farida Tofa da dukkanin 'yan uwa da ban ambaci sunansu ba, a yi haƙuri yanayi na lokaci, da su Umar Sele da dai duk sauran al'umma da suke wannan saha mai albarka. Allah ya biya kowa bukatunsa saboda Annabi Muhammadu. Akwai dan uwan King Cash, yana ƙasar Qatar amma bai fasa da gargazar 'yan Kwankwasiya ba. Allah ya ƙara rufa mana kowa asirinsa. Allah ya ba mu nasara da galaba saboda arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina mana fatan alkhairi, a ƙara shaƙatawa da wannan cikin amincin Allah Ta'ala.
Gawuna Garo za mu zaɓa shi ke wuyar gino.
APC gidan tara.
Wa zai zaɓi dan gidan Tsula na bara na tuno.
Garo na Gawuna.
Ba wani mai musu da gwiwa ce garkuwar kafa.
Ɗan Garo na Gawuna.
Muna mika saƙon godiyarmu ga Alhaji Uba Ɗan Zainab, Darakta DG Alhaji Uba Ɗan Zainab, sai Ibrahim Ɗan Yaro da sauran mabiya masoya, muna mika saƙon godiya a gare su. Muna ƙara mika saƙon godiyarmu ga kafitanin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano 44, 'yan amanar Baba Ganduje, irin su Alhaji Aminu Idi Shuwaki, da ko kuma in ce in yi a dunkule, Ƙarƙashin jagorancin Algon Ciyaman, jagoran ciyamomi, Honorable Baffa Muhammad Takai. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku, Allah kuma ya kawo muku rabo ta inda ba ku yi tsammani ba.
Akan APC muke bayani, ita ce ta kan sama.
Ɗan Garo na Gawuna.
Ɗan magana ake ta zaki, mu ne gidan zuma.
APC gidan kara.
Mu ne za mu lashe zaɓen gwamna a Galawa.
Yan uwana wanda suke gudanar da harkokinsu ba yau ba gobe, irin su kwamar ciyaman wato Junaidu Aminu Kilishi da abokinsa takwaransa dan baban Gawuna, wanda yanzu haka suna Abuja ana ta fafatawa. Allah ya biya mana bukatunmu saboda Annabi Muhammadu. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana zaɓi na gari, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.